Mai Tatsine shine mutum na farko da ya fara haifarwa da damuwa wa Najeriya ta fuskar rigima da haɗa rikici na addinin Musulunci a farko. Najeriya a matsayinta na Najeriya bata taɓa sanin rikicin addini ba sai akan wa? Sai akan Madu Marwa Arni. To kuma kaga ga ɗalibinsa yanzu ya taso, Musassakatu Dajjali, shugaban da'awan shedani zalla. ‘Yan ƙalaƙato na zamani, kun san sun yi modernizing ɗin abubuwa. Da ɗan ƙalaƙato baya hawa keke, sai ya ce Allah ya tsine ne. Ƙalaƙato da gidansa ba a rufin kwano, sai ya ce ta tsine ne. Ƙalaƙato babu TV a gidansa, ƙalaƙato baya jin rediyo, ɗan ta tsine baya komi. Amma yanzu Musassakatin Dajjali ya musu modernizing ɗin abun. Sun yadda yanzu an samu nasikh wal mansukh. Malam ya ce alfaslur rabi, fasali na huɗu, annifaqu, zai yi magana ne akan munafurci. Ta'arifuhu, definition na munafurci, wa anwa'uhu, da kuma kashe-kashen munafurci. Shi kanshi munafurcin gida-gida ne. Kar ka yi tsammanin mutum ka gan shi ka kyautata masa zato da gemunsa da wandonsa, alhamdulillah, masha Allah, amma zai yi ya zama munafiki ne. Za mu karanta, za ka ji. Saboda haka siyam na imani baya gwada cewa mutum ba zai shiga fannin munafurci ba. Bal ma za ka ji abubuwan da Sheikh Fauzan al-Fauzan yake ishara a kai. Allah ya shiryar da mu kawai. Ta'arifuhu, definition na munafurci. Malam ya ce annifaqu lughatan, kalman annifaq, munafurci, lughatan a yare kafin bayyanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce masdari ne na kalman nafaqa. Idan aka ce nafaqa shine wato ainihin fitowa ta fuska biyu, mutumin da zaka kasa gane zahirinsa da batininsa ya yake. Abin nufi, zahirinsa akasin abin da ke cikin batininsa. Yuqalu, ya ce akan ce nafaqa yunafiqu nifaqan wa munafaqatan, wa huwa ma'khuzun minan nafiqa'i. Yace wannan kalman akan kira ta a ce nafaqa yunafiqu nifaqan wa munafaqatan, an ciro shi ne daga kalman annafiqa. Menene ma'anan annafiqa? Kalman annafiqa ma'ananta shine wato ainihin ahadi makharijil yarbu'i fi hujrihi, ɗaya daga cikin mafita na ƙofofin kurege a jeji a gidansa. Ka san kurege ba yin mene? Baya ƙofa ɗaya. To shi munafiki kalansa, tsayuwansa da mu'amalansa da kalmomin bakinsa shigen gidan kurege ne. Ba za ka taɓa gane ina yi dosa ba, sai dai Allah ya maka maganinsa. Min hujrihi, ya ce a cikin gidansa, ko kuma a mene? Min juhurihi, a cikin raminsa. Fa innahu idza tuliba min makhrajin, domin shi kurege idan ka neme shi daga wannan mafitar, ka je ka tsaya a nan. Shi yasa mafarauta idan da su yi farautan kurege, ai da yawa suke fitowa. Ko kuma ka nemi wani abu ka toshe, ka sa tarko a nan, ka saka tarko a can, duka ka sa tarko. Kai wani ɗakin ma wani kofan yakan yi shi ne ka yi tafiya ta kaman kilomita guda sai ka tarar da ita, saboda ba yarda a cikin rayuwar kurege. Ka san shi munafiki yadda bai yadda da kai ba, haka yake zaton kowa bai kamata a yadda da shi ba. To idan ka zo masa, iza turiba min makhrajin, in ka neme shi daga wannan mafitan, haraba ila akhar, sai ya gudu zuwa wata. Wa kharaja minhu, kuma sai ya fita ta can inda baka tsammanin sa. Wakila, malamai suka ce huwa minan nafaqi, ana nufin wannan, ana nufi da suna mene? Mafaka. Ai minan nafaqi wa huwa asirbu. Asirbu shine mafaka, sama wa kai mafita. Allazi yustataru fihi, wanda ake suturtuwa daga cikinsa, hanyar mafaka wajen ɓoyo. Suka ce to shine kalman annafaq. Wannan a kalmar Larabci kenan ma'ananta. To sai mu zo wa amma annifaqu fi shar'i, Menene ma'anan annifaqu a shari'a? Fa ma'anahu izharul Islami wal khairi, bayyana musulunci da alkhairi, wa ibtanil kufri wa sharri, da ɓoye kafirci da sharri. Kenan zaka iya samun mutum ya zamo mene? Okay, wa shirki ne anan, wa sharri ya zo da shi. Eh, okay, to labas a ruwayan naku me ya rubuta a wajen? Wa shirki ko? Eh, ba matsala, suka zai iya hawa cewa ibtanul kufri, bayyana ɓoye kai kafirci, wa shirki da kuma shirka, ko kuma ka ce wa sharri da kuma mene? Da sharri. Kagan ka ce wa sharri kenan ya zo akasin alkhairi a nan wajen. Ina fata an gane ai wannan kenan. So saboda haka wannan shine abin da ake nufi da suna munafurci. Yace summiya bidhalika, an kira wannan ne da haka, li annahu yadkhulu fi shar'i min babin, domin kuwa yana shiga a babin shari'a ne, yana shiga kan doron shari'a ne a wani babi, wa yukhriju wa yakhruju minhu min babin akhar, zai shiga cikin musulunci a wani ƙofa, sannan kuma ya fita a musuluncin a wani ƙofa na daban. Saboda haka shi yasa ake kiransa da suna munafiki. Wa ala zalika nabbaha Allah ta'ala bi qawlihi, akan haka ne Allah madaukakin sarki ya kwadaitar da faɗin sa, innal munafiqina humul fasiqun. Allah ya ce lalle munafikai su ne fasikai. Zai yi wuya mutum ka samu annamimi ne, munafiki ne, bai zama fasiki ba. Na da wahala, shine yana da matuƙar wahala sosai. To duk mutumin da aka masa shaida da munafurci, to babu shakka ya shiga uku. Allah ka raba mu da cutar munafurci. Yace ai al kharijuna min ash-shar'i, ai suna fita akan doran tsari irin na shari'a. Idan wannan munafurcin nasu ya kai kufu, ya kai nifaqul itiqadi, to ya zamo kafirci. Idan kuma ya koma nifaq ne wanda yake ba itikadi ba, to ya zamo kenan mene? Ya zamo munafurci ne wanda mene? Wanda zai sa mutum ya shiga wuta zuwa wani lokaci, daga baya Allah ya cire shi. Dan me nifaqul itikadi za ku ji za mu karanta, shin malamai sun yi saɓani, shin ma in ya tuba za a amsa, da amshi tubansa ko ba za a karɓa ba? Duk mutumin da ya mutu da bakar munafurci, kamar irin munafurcin da manzon Allah ya faɗa wa manzon Allah, wa man hawlakum min al-arabi munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. To irin wannan munafurcin in mutum ya mutu a kanta, wanda ya riga ya doge ya zamo jan bakin munafiki, to in ya mutu a kafiri yake mutuwa. Kuma malamai suka yi saɓani, shin idan ma ya mutu akan irin wannan, shin ya mutu musulmi tukunna, za a karɓi tubansa ko ba za a karɓa ba? Allah ya sa mu gane wannan kenan. Saboda haka malam ya ce waja'ala Allahu almunafiqin, Allah ya sanya munafikai a nan wajen. Allah madaukakin sarki ya sanya munafikai a nan wajen sha'a, wato ainihin sharran minal kafirin, su suka fi sharri fiye da kafirai. Sai Allah ya ce in faqala, Allah madaukakin sarki ya ce innal munafiqina, lallai munafikai, fi darkil asfali minan nar, suna kasan menene? Suna kasan wuta ne su munafikai kenan. So munafiki yana kasan wuta, to kaga sharrin sa yafi sharrin wa? Yafi sharrin kafiri. Wa qala ta'ala, Allah ya ce innal munafiqin, lalle munafikai, yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah a tsammanin su, wa huwa khadi'uhum, ba su san kansu suke yaudara ba. So shi kullum munafiki yana ganin kai baka da wayo ne, haka yake ɗauka, ai baka fahimta ba, ai baka gane ba. Allah ya sa mu gane. Saboda haka a aya na gaba Allah ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran Allah da waɗanda suka yi imani. Wama yakhda'una, wata ruwayan wama yukhadi'una, ai ba wanda suke yaudara illa anfusahum, sai dai kansu, kansu suke yaudara. Wama yash'urun, su ba su sani ba. Sai Allah ya ce dan me? Ai fi qulubihim maradun, saboda a cikin zuciyansu akwai wani cuta, akwai cuta a zuciyansu. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu ciwo akan wannan cutar. Allah ya ƙara musu wannan cutar. Walahum azabun alimun bima kanu yakdibun, kuma suna da azaba mai raɗaɗi sakamakon ƙaryata Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi. Saboda haka wannan shine nau'i na munafurci. Wannan nau'in munafurcin nau'i ne wanda idan mutum Allah ya jarabce shi da shi, to ya shiga uku.
Allah ka raba mu da wannan. Allah ka raba mu da munafunci kowane iri. Malam ya ce anwa'un nifaqi, nau'ukan munafurci. Annifaqu nau'ani, munafurci da ka gan shi kala biyu ne, nau'i biyu ne. Annau'ul awwal, munafurci na farko, kalansa na farko shine annifaqul i'tiqadi, munafurci na kuduri. Duk wanda ya mutu akan munafurci na kuduri, to ba zai shiga aljanna ba. Wa huwa nifaqul akbar, shine babban munafurci, alladhi yudhihiru sahibuhu al-islam, wanda mai ita zai zo ya bayyana muku musulunci. Gashi a fili kamar kuna ganin musulmi ne. Wa yubtinul kufra, amma ya ɓoye kafirci a cikin me? A cikin zuciyarsa. Irin su Abdullahi ibn Saba kenan, al-Yahudi a baya, wanda suka shigo musulunci don su zo su bata musulunci. Irin kallo kawalweniya da muke kallo, irin kallo da hange da muke nawa musassakatu dajjali. Dan mai gidansa aiki aka yi da shi dan ya zo ya bata musulunci, shine mai tatsi ne, madumar wa arni, mai tatsi ne. Mai tatsi ne shine mutum na farko da ya fara haifarwa da damuwa wa Najeriya ta fuskar rigima da hada rikici na addinin musulunci a farko. Najeriya a matsayinta na Najeriya bata taba sanin rikicin addini ba sai akan wa? Sai akan madumar wa arni. To kuma kaga ga ɗalibinsa yanzu ya taso, musassakatu dajjali, shugaban da'awan shedani zalla. Yan ƙalaƙato na zamani, kun san sun yi modernizing ɗin abubuwa. Da ɗan ƙalaƙato baya hawa keke, sai ya ce Allah ya tsine ni. Ƙalaƙato da gidansa ba a rufin kwano, sai ya ce ta tsine ni. Ƙalaƙato babu TV a gidansa, ƙalaƙato bayi jin rediyo, ɗan ta tsine baya komi. Amma yanzu musassakatin dajjali ya musu modernizing ɗin abun. Sun yadda yanzu an samu nasikh wal mansukh. Sun yadda da wannan. A rayuwar yan tatsine akwai nasikh wal mansukh a rayuwarsu, amma babu alqur'ani. Shine. To kaga wannan shine mutum ya zo ya bayyana muku musulunci, ya ɓoye me? Ya ɓoye kafirci. Akwai irin su da yawa waɗanda aka samu. Za mu karanta wasu a ciki, za ku ji.